أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. To, wai Hausa suka ce ko na yi kitso da kwarkwata ne. Ni sai maganar auren nan muke yi, a fito a yi aure, a fito a yi aure. Amma mutane sai su ta, to ban sani ba, kun san da yake ƙarancin ilimin akaramin naku. Ko magana tawa ce ba na buɗe ta ta yadda za a fahimta? Ko kuma akwai waɗanda suke mun editing ne a bidiyo na bi ba sani. Tun jiya har a cikin gidana a Najeriya sai da aka kira ni, au babu auren ka ƙara da ka je Saudiyan, ashe aure kai. Ana masallaci ana tarawih, da yake mata su ba sa wuce abin gulma, an fito da bidiyo na, ai ga nan ma ya je Saudiyan ya yi aure, yana cewa a ƙara aure. Abokanan arziki da sauransu ana ta suna ga kila auren nan zan yi shi ne, shi yasa ku ci gaba da bin addu'a. Ina ga kila na kusa ƙara auren nan. Ni ba ni ne ce na ƙara aure ba, a sani cewa ne na shigo garin Saudiya kuma ana tambayar masu igama wanda suke da igama tun kafin na zo Saudiya. Nike tambayar ina matan da suke igama, suke da wato takardar shaidar zaman Saudiya, ita ce igama. Dan na je suna ta cewa menene igama. Bayan Allah suka ce suna son waɗanda za su aura, amma maza suka ce suna neman mata amma masu shaidar zama igama. Tun kafin na zo Saudiyan nan na ba da cigiyar nan. Allah da ikonsa da na zo, kafin na zo an samu. Da na zo Madina ana saura kwana 3 a azumi aka ɗaura aure na wannan malami da Allah ya sa ya samu wannan baiwa Allah mai igama. Bayanin da nake nan a bidiyon da ake ta yawo da shi, bidiyo mai farar hula da bulin jallabiya, abin da ya faru kenan, ba wai akarami ba ne ya yi aure. Don ina gaban buɗe bayanin ba ne. Abin da ya sa kuma ina tunanin masu bibiya na sun san da halin da muke ciki da bayanan da nake. To wasu kuma da yake ba bibiyar ka suke yi ba, sai dai in sun ga bayanin dan short haka sai su ɗauki. Wala ba irin magana da ba yi min ba a comment section a WhatsApp. To ƙarshe dai jiya cikin gidana aka ga bidiyon, aka kira yara da mata, a wai mu muna jin wani labarin ce a to ai ba ku kai kun wuce haka. In zan ƙara aure ai duk sai kun sani. Ba wai dole ba ne a faɗa ɗin, amma zamantakewar da muke da matana da duk wanda yake zama da matarsa lafiya, wai dan in zai ƙara aure ba wani abin tashin hankali ba ne ya ɓoye mata, wanda har in tana da ilimi tana da ganewa ta san wannan sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba damuwa, ku ci gaba da mana ne addu'a, mu ma muna nan muna muku addu'a. Allah ka sa mu dace kuma ya datar da mu. Ina muku fatan alkhairi mutanen Najeriya da duniya. Ma'assalam.